الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1436, wanda ya zo 21 ga watan 6 2015. Muna nan a cikin sura ta 85, Suratul Buruj, wacce take da ayoyi 22. Za mu tashi kan aya ta 11. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal lazina amanu, haƙiƙa waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka biyar da ayyuka na ƙwarai, lahum jannatun tajari min tahtihal anharu, suna da aljannatai waɗanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, zalika, wannan shiga aljanna ɗin, alfauzul kabir, shi ne rabo wanda yake mai girma, wanda duk ya shiga aljanna ya samu rabo mai girma. Waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya sharɗanta na shiga aljanna, al'imanu wal amalu salih, imani da kuma aiki na ƙwarai. Menene imani kuma menene aiki na ƙwarai? Malamai sun yi ta'arifin imani da cewa yana ɗaukan ma'ana a tsagwaron harshen Larabci da kuma ma'ana ta fassara ta malamai. A ma'anarsa ta tsagwaron harshen Larabci yana nufin at-tasdiqu wal iqraru wal i'tirafu. Ma'anoninsa a luga ba sa wuce wannan ukun: al-iqrar wat tasdiqu wal i'tiraf. Duk abin da ka gasgata shi, ka gamsu da shi, ka yadda da shi, ka ƙudire shi, ka gamsu haka yake, to sai a ce ka yi imani da shi.
Shi lafazin kalman imani an ciro shi ne daga amnu, wanda amnu kuma yana nufin nutsuwa, alistiqraru wa tumanina wa tasdiqu. Duk abin da ka nutsu da shi, ka yarda da shi, ka gamsu da shi, hankalinka ya kwanta a kai, ranka ya karɓa, zuciyarka ta karɓa, gabanka suka yadda, kuma ka aikata abin cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, to wannan duk ana kiran cewa ka yi imani da shi, ka yarda da shi. A ma'anonin akwai inda yake zuwa shi lafazin amana yakan zo muta'addi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, falyabudu rabba hazal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin, amanahum min khawfin. Da kuma can da yake cewa inda yake zuwa muta'addi da lamun, wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin, kai ba mai gasgata mu ba ne ko da kuwa mun yi gaskiya. Nan sai ya zo lana. Akwai da yake zuwa bilba, ya ta'adda bilba, amanu billahi, amanu billahi, sun yi imani da Allah. Amantu billahi, na yarda da Allah. Wannan billahi kaga ya zo bilba, can ya zo billam, wa ma anta bi mu'minin lana, can kuma ya zo bi gairi ba'in walamin, amanahum min khawf. Saboda haka wannan shine ma'anarsa a tsagwaron harshen Larabci. A shari'a da istilahi, imani yana nufin al-iqraru wal-i'tirafu wat-tasdiqu al-mustalzimu lil-qabuli lil-akhbar wat-tasdiqu lil-ahkam, lil-qabuli lil-akhbar wat-tasdiqu al-akhbar wa qabul al-ahkam. Abinda imani yake nufi shine wata amincewa da wata yarda da wata gasgatawa wacce ta ɗarsu, ta tabbata, ta zauna a zuciyar mutum, wadda take sa ya karɓi duk wani labari daga wajen Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin gaskiya ne, da kuma yarda da amincewa da duk wani hukunci da ya fito daga Allah ko ya fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa adalci ne. Kenan yana nufin yarda da hukuncin Allah a matsayin cewa adalci ne, da yarda da labaran Allah a matsayin cewa gaskiya ne. Imani, malamai sun ce yana da tushe guda uku, shine na farko iƙirarul ƙalbi, zuciya ta amince ta karɓa, sannan wa amalul jawarih, gabbai kuma su aikata, sannan wa ƙaulin lisan, harshe kuma ya faɗa, kuma ya zidu wa yanqusu. Da haka wani malami mai hikima ya ce lil imani kamsu nunat, ƙaulun bil lisani, amalun bil arkani, wa tasdiqun bil jinani, yazidu bi ta'atir rahmani wa yanqusu bi ta'ati shaytani. Imani akwai ayyukan zuciya, a imani akwai ayyukan baki, a imani akwai ayyukan gabbai. Sannan imani yana daɗuwa da daɗuwa ayyuka masu kyau. Imani yana raguwa da ƙarancin abubuwa guda uku: rashin gasgata ko ƙarancin gasgata wasu abubuwa da suka tabbata. Sannan imani yana da aslu, wato yana da tushe, sannan yana da kamala, yana da cika. Tunda yana da tushe yana da cika, wasu ayoyin za ka ga suna kore tushen imani ne, musamman ga wanda ya kafurta. Wasu kuma suna kore kamalar imani ga wanda ya yi imani amma yana aikata laifuffuka da saɓo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana imani yana da tushe guda shida: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wal qadari khairihi wa sharrihi. Imani shine ka yadda da Allah, ka yadda da samuwar Allah, ka da yadda da kaɗaita Allah cikin rububiyya, shi kaɗai ya yi halitta, shi kaɗai ya mallaki halitta, shi kaɗai yake gudanar da halitta.
Ka gasgata Allah, ka yadda da shi da kaɗaitakarsa a cikin ibada, shine tauhidul uluhiyya ko tauhidul ibada, kaɗaita Allah da bauta, duk wani ko wata ko menene aka sarrafa bauta zuwa gare shi, sawa'un aljani ne ko mala'ika ne ko mutum ne ko dabbobi ko tsirrai ko menene aka sarrafa nau'in ibada zuwa gare shi, to an aikata shirka don an shiga haƙƙin Allah. Sannan da kaɗaita Allah da kiransa da sunayen da ya kirawo kansa da su da siffofin da ya siffanta kansa da su, ko kuma ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira Allah da wasu sunaye ko ya siffanta shi da wasu siffofi, ba tare da siffanta Allah ko kamanta shi da halittarsa ba, ba kuma tare da korewa Allah abin da ya siffanta kansa da shi ba. Imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah ba wanda ya san iyakarsu sai Allah, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana an halicce su ne daga haske. Waɗannan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala ba sa saɓo, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wani guri ya ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk abin da Allah ya sa su suna yi. Da haka mala'iku amintattu ne kuma masu biyayya ne ga Allah 100%, babu kangararre, ba mai saɓo, ma'asumai ne gaba ɗayansu, ko ba wanda ya san adadinsu sai Allah. Akwai wanda aka yi musu suna kamar mala'ika Jibrilu, mala'ika Mika'ilu, mala'ika Israfilu, malakul mauti, Maliku, wa nadau ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, da sauran mala'iku da aka yi musu suna wanda sunan duka bai wuce 10 ba, duk yawan sai dai a ce musu mala'iku kawai. To a yadda da su, a gamsu da su, a amince cewa yadda Allah ya siffanta su ɗin nan haka suke, ba ƙari ba ragi. Sannan na uku, imani da littattafan Allah. Allah ya aiko littattafai, ba mu san yawansu ba, amma dai ya gaya mana huɗu, ya gaya mana Attaura ta Annabi Musa, da Injila ta Annabi Isa, da Zabura ta Annabi Dauda, da Alƙur'ani na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ragowan sai dai suhufi Ibrahim wa Musa, wanda akwai maganganun malamai akan wannan takaddu da aka ba Annabi Ibrahim cewa su ma littattafai ne. Sannan suhufi Ibrahim wa Musa ɗin yana nufin Attaura ko wasu takaddu ne daban. To sannan mu imani da manzannin Allah da annabawan Allah. Annabawan Allah ɗin nan ya zo a hadisi su 124,000. A cikinsu akwai manzanni 313. Alƙur'ani ya faɗi guda 25 da aka yi ittifaƙi a kan annabtarsu. Sannan kuma Ƙur'ani ya ware mana guda biyar wanda aka ce su ne ulul azmi minar rusuli. Wa iza akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Waɗannan guda biyar su ne aka yi ta maimaita su da yawa Alƙur'ani. In ka ɗauke Annabi Adam wanda sunansa ya zo sau 25. Sai Annabi Nuhu wanda akwai suratu Nuh, kuma Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alƙur'ani. Sai Annabi Ibrahim wanda an kama sunansa sau 69 a cikin Alƙur'ani. Sai Annabi Musa wanda an kama sunansa sau 136 a cikin Alƙur'ani. Sai Annabi Isa wanda an masa sunaye uku, Isa Ibnu Maryam Almasihu. Almasihun ya zo sau 11, Ibnu Maryam ya zo sau 23, Isa ya zo sau 25. Wannan shine yadda Allah ya kama. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda dama Ƙur'anin nasa ne gaba ɗaya, wanda shi an kama sunansa Muhammad sau huɗu, Ahmad sau ɗaya, ragowar kuma sai dai a kira shi da lafazin annabta, ya ayyuhan nabiyu, ko da lafazin mandanci, ya ayyuhan rasulu, ko kuma da wata sifa da ya siffatu da ita, ya ayyuhal muzammil ko ya ayyuhal muddassir, sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne annabawan Allah. Sai imani da ranar lahira wanda ya ƙunshi abubuwa da dama. Daga ciki akwai mutuwa, akwai tambayar kabari, akwai kuma tashi, akwai tattaruwa, akwai sikeli, akwai mizani, akwai siraɗi, akwai wuta, akwai aljanna. Duk wannan yana ƙarƙashin wannan. Sai imani da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Abinda Allah ya ƙaddaro mana zai same mu, mun yadda duka daga Allah ne, kuma Allah yana da tsari a cikin lamarinsa.
Babu wani abu da zai faru a duniyan nan sai ya bi matattakala guda huɗu. Na farko, ilmun lahi bihi, Allah ya san da wannan abun, wa kitabatuhu wa mashi'atuhu wa tanfizuhu. Sai Allah ya halicci abin, sai Allah ta'ala ya san abin, ya rubuta abin, kuma baya faruwa sai an zartar da shi. Shine ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne rukunan imani da ƙaddara. Ka yadda cewa Allah ya san komai, a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Daka babu wani abu da ya fita daga ilimin Allah ya faru Allah bai san da faruwarsa ba, babu wannan. Sannan na biyu, wato komai Allah ya rubuta shi, komai fi kitabin mubin, yana na a rubuce a cikin littafin Allah, Lauhul Mahfuz. Sannan na uku, komai Allah ne ya halicce shi, halitta Allah ne. Sannan na huɗu, abun baya faruwa sai Allah ya zartar. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Saboda haka wannan shine rukunan imani da aka faɗa guda shida. Sannan ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, al'imanu bid'un wa sab'una shu'ba, a alaha qawlu la ilaha illallah, wa adnaha imatatul adha an tariq, wa alhaya min al-iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce imani yana da rassa guda 70 da ‘yan kai ko 60 da ‘yan kai. Mafi ɗaukaka daga ciki ce la ilaha illallah, kalimatu tauhid, kalimatul ikhlas, kalimatu taqwa. Sannan na biyu shine a abin nan mafi karanci daga ciki, kaga abin da zai cuci mutane ko zai abin nan zalunci mutane, ka ɗauke shi daga kan hanya, shi ma alama ce ta imani. Ra'aitu rajula yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha ala dhahri tariq kanat tu'zin nasa. Manzo Allah ya ce na ga wani mutum a cikin aljanna yana kai komo, yana zirga-zirga a cikin aljanna duk inda ya ga dama. Ba komai ya ja masa wannan ba, fi shajaratin qata'aha, wata bishiya ya gani akan hanya, kanat tu'zin nasa, tana cutan mutane, ya ɗauke ta ko ya cire ta, saboda wannan aka shigar da shi aljanna. Kuma ya tabbata hadisi ya ce kakaro majina a tofa a jikin garu ko inda za a ganta kuskure ne, ka fara wannan shine a binne ta. Saboda haka kun ga kenan ƙananan ayyuka ma da muke renawa sai su kai mutum aljanna. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin talqin. Manzo Allah ya ce kada ka rena aikin kirki komai kankantansa, ko da ka gamu da ɗan uwanka ne da sakakkiyar fuska, kana masa fara'a, kana masa murmushi, kana masa dariya. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, murmushi ga fuskar ɗan uwanka shi ma zai baka ladan sadaka. Saboda haka kun ga ashe imani shine asalin komai, shine tushen komai. To ya imani yake a cikin Alƙur'ani? Allah subhanahu wata'ala ya yi ta faɗar kalmar imani ko amana ko muminu ko muminuna ko amanu, an faɗi irin wannan sau 950 a cikin Alƙur'ani, wanda ke nuna mana girman da imani yake da shi. Sannan ya zo da siga fi'ili sau 380, kuma ya zo da sigan allazina amanu, an faɗi irin wannan innal lazina amanu wa amilus salihati sau 51, irin wannan siga. Sannan an kira masu imani a gurare 89, ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu, Alƙur'ani guda 89. Wannan ke nuna mana ƙarfi da faɗi da matsayin da imani yake da shi. Daga cikin irin waɗannan gurare Allah yana cewa bashirin lazina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin. Kayi bushara ga waɗanda suka yi imani suka biyar da aiki na ƙwarai, aljanna ta tabbata a gare su. Walazina amanu wa amilus salihati ula'ika ashabul jannati. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, waɗannan su ne ‘yan aljanna.
Za ku ga kullum Allah yana ba da aljanna da sakamako mai girma akan imani da aiki na ƙwarai. Kun ga ashe sanin imani da aiki na ƙwarai shine hanyar tsira kuma da samun aljanna ta Allah subhanahu wataala. Innal ladzina amanu wa amilus salihati wa aqamus salata wa atawuz zakata lahum ajruhum inda rabbihim. Suna da lada a wajen Allah. Fa ammal ladzina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah yana cika musu ladansu. Wa'adallahu allazina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya alkawari ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai suna da lada wanda yake mai girma. Liyajziyal ladzina amanu wa amilus salihati bil qist. Domin Allah ya saka ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai saka musu da bil qisti, da adalci. Allazina amanu wa amilus salihati tuba lahum. Wanda duk suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to madalla da irin waɗannan. Innal ladzina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah ya ce ba ma tozarta ladan waɗanda suka kyautata aiki. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Waɗanda suka yi imani suka biyar da aiki na ƙwarai, to jannatul firdaus ta tabbata a gare su. Inna Allaha yudkhilu allazina amanu wa amilus salihati. Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah yana shigar da su aljanna. Ita kanta soyayya Allah ba ta samuwa sai da wannan. Innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah zai sanya musu soyayya. Fa ammal ladzina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa rizqun karim. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to suna da gafara da kuma arziki na karamci. Wani gure ce lahum magfiratun wa ajarun kabir, suna da gafara da lada mai girma. Wani gure ke cewa lahum ajarun ghairu mamnun, suna da ladan da baya karewa. Wani gurin ya ce innal lazina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Mafi daraja a cikin mutane gaba ɗaya shine wanda ya imani kuma ya aiki na ƙwarai. To Allah yakan haɗa imani da aiki na ƙwarai. Wata ran ya faɗi imanin ba a faɗi aiki na ƙwaran ba, wata ran a faɗi aiki na ƙwaran ba a faɗi imanin ba. Kamar yadda Allah ta'ala a gurare da dama ya ware imanin daban, ya ware aiki na ƙwarai daban. To malamai suka ce duk inda aka faɗi aiki na ƙwarai, to imani ya shiga ciki, don shi ne jagaban aiki na ƙwarai. Duk sanda kuma aka faɗi imani, to aiki na ƙwarai ya shiga, domin imani wani abu ne da ya ɗarsa a zuciya, amma kuma bakinka da aikinka da ƙudirewarka yake fassara kana da shi ko baka da shi. Saboda haka imani sai ya haɗa waɗannan abubuwan, akwai ayyuka na fili, akwai ayyuka na ɓoye. Sannan za mu ga a cikin hadisin Jibrilu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bambanta tsakanin Islam da iman da ihsan, wanda aka faɗa tushe guda 12, tushen imani guda shida, tushen musulunci guda biyar, tushen ihsani guda ɗaya. Al-islam an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqimu sala wa tu'tiya zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja baita in istata'ta ilayhi sabila. Al-iman an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi. Sana al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kun ga an samu 12. To waɗannan su ne ayyukan imani na fili da na ɓoye. Idan imani ya zo shi kaɗai, to aiki na ƙwarai ya shiga. Idan aiki na ƙwarai ya zo, to imani ya shiga. In an haɗa su kuma, imanin yana nufin wancan tushen guda shida, sannan islam ɗin kuma ko aikin yana nufin biyar da waɗannan ayyuka na zahiri waɗanda Allah ya umarni a tashi a yi ko a tashi a bari. Da wannan ne imani yake zama cikakke ko ya zama tauyayye. Da wannan ne ake samun asalin imani ko a rasa asalin imanin gaba ɗaya. Saboda haka za mu ga a wasu guraren Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa man ya'mal minas salihati, wanda ya aikata ayyuka na ƙwarai, sai ce wa huwa mu'minun, alhalin yana da imani. Kun ga a nan an rubuta aiki na ƙwarai shine ayyukan fili, shi kuma imani shine wannan aiki na zuciya. Sai Allah ya ce fala ya khafu zulman wala hadma. Wani ya ce illa man taba, Sai ce wa amana wa amila amalan salihan. Haga sai wanda ya tuba, ya yi imani, sannan ya yi aiki na ƙwarai, fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan su ne wanda Allah yake musanya munanansu su koma kyawawa. Fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa an yakuna minal muflihin. Irin waɗannan su ne za su koma cikin waɗanda suke rabauta. Kenan abin da ke raya ɗan adam shine imani da aiki na ƙwarai. To aiki ba zai zama na ƙwarai ba sai ya cika sharaɗi guda uku. Na farko imani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Kenan duk aikin da ba a yi shi da imani ba, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Saboda hadisi ya zo, ana aghna shuraka'i an shirk, faman amila amalan asharaka fihi ma'i gairi taraktuhu wa shirka. Allah ya ce ni ne mafi wadatuwan masu tarayya ga barin tarayya, ba na son tarayya. Duk wanda ya yi wani aiki ya yi tarayya da ni da wani a cikin aikin, to na bawa wancan, ba na so ni. Duk wanda ya yi aiki da ake fuskantar Allah da shi ya yi tare da wani a zuciyarsa, to Allah ya bari baya so. Wannan kun ga kenan shirka tana ruguza aiki. Sannan bid'a ma tana rusa aiki. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa min fa huwa rad. Da aka ce mizanin aiki mai kyau shine kyakkyawan niyya da kuma bin sunna. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Malam mai risala ya ce wala yakmulu qawlal imani illa bil amal, wala qawlun wala amalun illa bi niyyatin, wala qawlun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunna. Yace aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba sai an yi karatu, karatu ba zai zama karɓaɓɓe sai an yi aiki da shi, aikin ba zai zama karɓaɓɓe ba sai an yi shi don Allah da kyakkyawan niyya. Sannan kyakkyawan niyyar ma ba za ta kai ka ba sai ka yi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ashe kenan na farko a sami imanin mai yi, na biyu kuma a yi shi don Allah kawai, a yi shi da ikhlasi don Allah, na uku a yi shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Duk wanda ya rasa abun nan uku, duk aikin da ba a samu wannan sinadarin uku a kansa ba, na farko ka yi imani, na biyu ka yi don Allah, na uku kai akan koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka gan kai don Allah ka kora shirka, in kai akan sunna ka kora bid'a, in kai akan imani ka kora kafirci, dan ba a karɓa aikin kafiri, sannan ba a karɓa aikin mushriki, ko ba a karɓa aikin da aka saka bid'a a cikinsa. Saboda haka sai aiki ya cika wannan sharaɗin guda uku sannan zai zama karɓaɓɓe. Wani Allah ya azurta shi da duka ukun, ga imani, ga ikhlasi, ga sunna. Wani kuma ba imanin, ba ikhlasin, ba sunnar. Wani ga ikhlasi ba sunna, wani ga sunna ba ikhlasi, wani ba ikhlasi ba sunna. Saboda haka mafi girman arziki shine Allah ya azurta ka da ikhlasi, sannan kuma ya azurta ka da koyi da shari'a wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Duk da Allah ya siffanta ɗan adam a cikin Alƙur'ani, in dai babu imani, babu ikhlasi, ba sunna, to za ka same shi taɓaɓɓe ne. Da haka ne ma malamai suke cewa duk inda kalmar insanu ya zo Alƙur'ani, za ka ga ba yabansa ake ba mafi yawa. Misali inda Allah ta'ala ya siffanta ɗan adam da rauni na sha'awa, wanda in babu kitabu da sunna, babu shari'a da za ta wa ɗan adam linzami, to za ka same shi yana taɓargaza kowace iri. Idan ba shari'a a rayuwar ɗan adam, to taɓargaza zai ta yi a harkar sha'awarsa, sai ya biyo sha'awance sha'awancensa. Wa yuridu allazina yattabi'una shahawati an tamilu mailan azima. Masu shan bin sha'awa za su so ku karkace, ku bar abin da shari'a ta amince muku, shine ku yi aure. Sai mutane su koma luwaɗi, su koma maɗigo, su koma neman dabba, su koma neman gaban jikinsu, su koma neman dabbobi ma. Duk waɗannan aljara'imul jinsiya ɗin idan babu wannan, shi sa Allah ya ce wa khuliqal insanu da'ifa. Da'ifa ɗin wasu sun ce saboda ba yana da rauni ta ɓangaren sha'awa, ko kuma yana da raunin jiki, nan da nan sai ya gaji, nan da nan sai ya kwanta, nan da nan sai ya tashi, nan da nan sai ya hamma, nan da nan sai ya tari, nan da nan sai ya kuka.
Duk jikinsa rarraunan mutum ne, in bai ci ba matsala, in ya ci da yawa matsala, in ya gaji da yawa matsala, in bai aiki da yawa ba matsala, a tashi motsa jikinsa, in ya motsa jikin da yawa kuma a ce ya huta. Saboda haka kaga a cikin matsala yake. Sannan na biyu al'ajala, an siffanta ɗan adam da gaggawa. Allah ta'ala ya ce wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair wa kana al insanu ajula. Mutum mai gaggawa ne, sai ya je ya roki sharri ma yana nufin alheri ne, ko ya aikata sharri yana nufin alheri ne, ko ya aikata alheri ko ya ƙi alheri yana ganin sharri ne. Sannan an siffanta shi da hala'u, zari. Allah ya ce innal insana khuliqa halu'a, yana da wato zari da san kai da san zuciya. Sannan an siffanta shi da ya'asu, fidda tsammani. Allah ya ce wala in azaqana al-insana minna rahmatan thumma naza'anaha min innahu la ya'usun kafur. Shi mai fidda tsammani ne, mai yawan kafirci ne. Sannan an siffanta shi da rowa, shine inda Allah yake cewa kanal insanu qatura, dan adam mai ƙwauran gaske ne, ƙanƙamau ne shi dan adam a rayuwarsa. Sannan al-igtirar, an siffanta shi da wato abin nan wato abin nan yaudaruwa, wani abu yaudare shi ko ya ɗauki hankalinsa. Allah shi ya ayyuhal insanu ma garraka, me ya ɗauki hankalinka bi rabbikal karim. An siffata shi da zulm, wato mai yawan zalunci. Innal insana la zalumun kaffar, dan adam mai yawan zalunci ne sannan mai yawan kafirci ne. An siffanta shi da jahilci. Allah ya ce wa hamala hal insan innahu kana zaluman jahula. Dan adam shi ya ɗauki amana, shi mai yawan zalunci ne sannan mai yawan jahilci ne. Shi yasa malamai suka ce mafi daraja abin da Allah zai ba ɗan adam shine ya ba shi ilimi da adalci. Idan Allah ya baka ilimi da adalci, to ka gama samun tsarin rayuwa. Don mafi yawan mutane a cikin jahilci suke da zalunci. Ilimi shine duk abin da za ka faɗa ka faɗe shi da ilimi, sannan duk hukuncin da za ka yi ka yi shi da adalci. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl wa iza qultum fa'dilu. Saboda soyayya da ƙiyayya mafi yawa takan rufe wa mutane ido, sai ka ƙara ma wanda kake ƙi, ka rage ma wanda kake so. Wanda kake ƙi sai ya abin kirki, wanda kake so sai ya abin tsiya. To in ba Allah ya taimake ka da adalci ba, sai ka ce abin da wancan mutumin kirkin ya ba na kirki ba ne, wannan kuma nakan da ya shine na kirki. In ba adalci, da ka so da ƙi yakan rufe mutum ido. Shi sa Allah ya ce wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko ina gaskiya ta fito ka karɓe ta, kuma in zaka wa mutane hukunci kai musu da adalci. Sai ka samu mutum yayi abin kirki 1000, yau sai ya kuskure guda ɗaya. To inda soyayya da adalci sai ka ce wane yayi abin kirki 1000 amma yau yayi kuskure guda ɗaya. Sai ka samu mutum kuma yayi kuskure 1000 yau yayi abin kirki ɗaya. Sai ka ce wane yayi kuskure 1000 amma yau yayi abin kirki ɗaya. Amma akwai waɗannan suka tashi hukunci ko su rushe gaba ɗaya ko kuma su gyara gaba ɗaya. In suna son abu to duk mai kyau ne, in suna ƙin abu duk mara kyau ne. Wannan hukuncin mahaukaciya kenan. Saboda haka hukuncin adalci na shari'a, Sheikhul Islam ya ce akwai mutumin da yuhabbu min wajahin wa yubghadu min wajahin. Mutum ne zaka ga ya zo masallaci an yi sallah da shi, kuma ya je ya sha giya, an nemi taimako ya kawo, kuma an yi azumi ya ɗauka, kuma an tafi umara da shi, kuma an tafi hajji da shi, kuma an gan shi da kwalbar giya. Shi ɗin ne daidai ke waɗannan abubuwan. Kaga fatuhibbuhu min wajahin, ka so shi saboda ya zo masallaci, ya je umara, ya yi abin kirki, ya yi kaza, kuma ka ƙi shi saboda ya sha giyar can, ya yi abin nan, ya je gidan mata. Saboda haka kaga ka so shi ta ɓangaren abin kirki, ka ƙyamace shi ta ɓangaren abin da yake mara kyau. Amma wani sai ce a ina, ashe ma sallar ta banza yake, wai giya a uzu giya ya sha, wannan ba musulmin kirki ba ne, gaba ɗaya a rushe musulunci. Kaga wannan shine hukuncin mahaukaciya kenan, ba karatu a cikin wannan hukuncin. Allah ta'ala Yahudu, duk inda Allah yake ma Yahudu da suka yi abin kirki sai da ya faɗa. Ya ce wa minhum man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilaika. A cikin Yahudawa akwai wanda in ka bashi maƙudan kuɗi zai dawo maka da shi. Tare da ƙinsu da yake. Giya ɗin nan sai da Allah ya ce wa manafi'u linnas, amma sai ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. So da haka hukunci da adalci da hukunci da ilimi shine babban Abin da yake tabbatar da mutum a hanya madaidaiciya. Da haka Shekul Islam yake cewa malaman arziki su ne waɗanda ya kuluna bil ilmi wa yahkumuna bil adali. Sannan malamai 'yan son zuciya su ne waɗanda ya kuluna bil jahali wa yahkumuna bil zulmi. Maganganunsu babu ilimi, sannan hukuncinsu babu adalci. Babu adalci shine soyayya takan rufe musu ido ko ƙiyayya ta rufe musu ido su yi hukunci ba daidai ba. To shi yasa aka siffanta ɗan adam innahu kana zaluman jahula, mai yawan zalunci ne ko mai yawan jahilci ne, saboda yana bin son rai. To sannan an siffanta shi da husuma, mai yawan rigingimu ne. Khuliqal insanu min nutfatin, khalaqal insana min nutfatin fa iza huwa khasimun mubin. Sai gashi mai yawan husuma ko mai bayyana husuma a fili. Sannan an siffanta shi da jayayya. Dan adam akwai jayayya. Wa kana al insanu aksara shay'in jadala. Dan adam ya zo shine mafi wato yawan abu a wajen jayayya, ba wanda ya fi shi jayayya da ja'in ja koda da gaskiya ne. Sannan siffanta shi da ɗuguyan, wato girman kai da wuce gona da iri. Kalla innal insana la yatagha an ra'ahu stagana. Musamman mutum ya ga yayi kuɗi ko yayi muƙami ko yayi daraja, sai kaga ya fara ɗagawa, ya fara hura hanci, ya fara zazzara ido, ya fara kallon kafaɗa biyu, ya fara takama da fankama da nuna isa da jiji da kai da girman kai. Yana kallon kafaɗa biyu, yana hura hanci, yana zazzara ido, yana wa mutane kallon hadarin kaji. To kaga da an samu wannan matsala ta faru. To wadata take kawo wannan. In mutum bai yi mata linzami da shari'a da sunna ba, sai ya shiga wannan babin. Sannan a siffanta shi da kanud, wato mutum ne wanda yake mai ƙin yadda da abin da aka masa na ni'ima, butulci, yana da butulcin gaske. Allah ce innal insana li rabbihi lakanud. Lalle mutum mai wato ƙin amincewa ne da ni'imar da Allah ya masa yawa Allah butulci, shi butulu ne. Butulu shine wanda zaka masa abin kirki ya maka abin tsiya, shine butulu. Ko a cikin mutane ne, ko alaƙarka da Allah kai butulci, ko alaƙarka da mutane kai musu butulci. Sannan sun fata shi da kufran, innal insana la zalumun kaffar. An siffata shi da khusran, wal asr innal insana lafi khusr. Waɗannan siffofi guda 14, da rauni na sha'awa, da gaggawa, da kuma zari, da fidda tsammani, da rowa, da yaudaruwa, da zalunci, da jahilci, da jayayya, da faɗa, da wuce gona da iri, da butulci, da kafirci, da asara. Duk waɗannan siffofin mutum ba zai fita daga cikinsu ba, illal lazina amanu wa amilus salihati. Shine Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusrin. Dukkan mutum yana cikin asara, ba yana kan asara ba, fi khusrin, ya nutse a cikin asara. Wanda ya fita, illal lazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Sai wanda suka rabauta da siffofi hudun nan, ga imani, ga aiki na ƙwarai, da shi kake cika kanka, sannan wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri kuma kake taimakawa wani. Dan sai kana gaya wa mutane gaskiya, kana tsayawa akan gaskiya, kuma kana haƙuri, sannan zaka iya kyakkyawan mu'amala da mutane. Domin usul na mu'amala da mutane shine alhaqqu was sabr. Sannan usul na kai ka tsira al-imanu wal amalu salih. To kaga ka kammala kanka da imani da aiki na ƙwarai, kuma ka taimaka mutane da gaskiya da haƙuri. Ka faɗa musu gaskiya kuma kai haƙuri da su. Saboda haka kun ga ashe kenan wannan aya ta nuna mana cewa lalle wanda duk ya imani ya aiki na ƙwarai, to waɗannan su ne za su samu aljanna. Zalikal fauzu, wannan shine rabo alkabir wanda yake mai girma. Wani gurin ya ce qad aflahal mu'minuna, dukkan mu'minai sun rabauta. Inna batasha rabbika lashadidun, lalle danka da kamu na Allah mahaliccinka mai tsanani ne. Allah danƙarsa ba ta da daɗi. Inna akhzahu alimun shadidun, kamun Allah mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani ne. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kazalika naf'alu bil mujrimin. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud allazina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad allazina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sauta azab.
Inna rabbaka labil mirsad. Saboda fa kullan akhazna bi dhanbihi faminhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhazathu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadhlimahum. Saboda haka Allah dankinsa ba shi da daɗi. Ƙara ka shirya da Allah kafin ya kama ka ko ya danƙe ka ko ya riƙe ka. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Kuma Allah shine mai farar da halitta, mai dawo da halitta. Qul hal min shuraka'ikum man yabda'ul khalqa thumma yu'idu. Qul illahu yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu. Kace a cikin waɗanda kuke gama Allah da su a wajen bauta, akwai wanda yake yin halitta ko kuma ya dawo da halittar? Amsa shine qulillah yubdi'ul khalqa thumma yu'iduhu kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Kama yadda muka farar da halitta, Allah ya ce haka za mu dawo da ita. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Komai da ka gani sai Allah ya tashe shi, sai ya dawo da shi yadda yake, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wannan aya da sauran ayoyi. Shi Allah shi yake farawa kuma shi yake dawowa da shi. Wa huwa ahwanu alaihima wa huwa al-ghafuru. Allah mai yawan gafara ne ga bayinsa, mai gafara ne, ghafir zam wa qabilut tawb shadidul iqab zid dawl. Akwai inda Allah ya ce ma a kira na bi'i ibadi anni anal ghafurur rahim. Ka gaya wa bayina, kun ji Allah ya ce ka gaya wa bayina ni mai gafara ne mai jin kai. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Allah ya buɗe mana ƙofar tuba. Allah yana yalwata hannunsa da ya dace da shi da rana domin waɗanda suka yi laifi da daddare su tuba. Yana shimfiɗa hannunsa da suka dace da shi da daddare domin wanda suka yi laifi da rana su tuba. Allah zai ta yin wannan har sai rana ta fito, wato daga yamma, sannan ne za a rufe ƙofar tuba. Malam yu gargir, ko mutum bai je gargara ba. Allah shine mafi farin ciki da tuban bawa daga ɗayanku da ya samu kansa a cikin sahara da raƙumansa da guzurinsa da ruwansa, sai raƙumar ta tsinke ta gudu, ya neme ta ya rasa, har ya fidda tsammani ya zo gindin bishiya ya zauna yana jiran ƙaddara, sai ga taguwar ta dawo, ya shafa ya ji ruwansa na nan, ya shafa ya ji guzurinsa na nan, ya shafa ya ji wato komai nasa yana nan. Saboda ya gode wa Allah cikin gaggawa sai ya kuskuren harshe, ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Saboda jin daɗi yana so ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, sai ya kuskure ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Kun ga saboda farin ciki, to farin cikin bawan nan da ta sa har ya kuskure a harshe, Allah ya fi farin ciki idan bawa ya dawo daga laifi ya ce ya tuba. Shi yasa aka ga mutum ya yi taɓargaza iya taɓargaza, in kai ne ba za ka yafe masa ba, amma da yake tsakanin bawa da Allah ne sai ka ga mutum ya dawo. Ina wanda ya kashe mutum 99 ya ji wa'azi cewa ana gafara, ya zo ya samu wani muna malam a masallaci, ya ce masa na kashe mutum 99, yaya akwai tuba? Ya ce haba bawan Allah, ka kashe mutum har 99 kuma ka dinga neman tuba? Ya ce to ba ni da tuba. Ya ce to me amfanin tsaya a haka? Sai ya makure shi ya cike ɗarin da shi. Ya je ya ƙara jin wa'azi cewa fa Allah mai karɓar tuba ne. Idawo ya samu malami sosai, ya tambaye shi na kashe mutum 99, bai ma gaya man na ɗarin ba, kana ga idan na tuba Allah zai karɓi tuba na? Ya ce wa ya isa ya shiga tsakaninka da Allah? Ai tsakanin bawa da Allah kakka shiga tsakani, ba ruwanka. Duk taɓargazar da bawa yake in ya zo haɗa shi da Allah. Wani malami ya wuce wani yana aikata saɓo, sai ya ce masa ka bari ba kyau, yayi wa'azi yadda aka saba. Gobe sai ya zo ya tarar da shi ya ci gaba. Ya ce ba jiya na maka wa'azi cewa babu kyau ba, kuma ka san ba kyau, kuma ka zo ka ci gaba. Gafarta malam, ai za a daina. Ya ce to shikenan. Jibi ma ya gan shi, sai malamin ya fushi ya ce tunda na maka wa'azi so uku baka daina ba, Allah ba zai maka gafara ba. A nan malam ya kuskure.
Allah ba zai maka gafara ba da ya faɗa, sai malamin ya mutu, shi ma mai saɓon ya mutu, suka zo gaban Allah. Allah ya ce kai mai saɓo tafi aljanna na yafe ma. Kai kuma waye ce ka ce ba zan gafara ba? Ni na tura kai ka gaya mutane ba zan musu gafara ba. Saboda haka kai da kace ba za ka gafara ba, tattara ina ka ina ka ka tafi wuta. Saboda haka duk irin saɓon da mutane suke yi, kakkafar da tsammanin Allah zai yafe musu in sun tuba, in sun koma ga Allah. Saboda haka kai mubashshir ne ba munaffir ba ne. Manzo Allah ce yassiru wala tu'assiru wa bashiru wala tunaffiru wa atalifu wala takhtalifu. Ku ba mutane bishara, ku soyantar da su Allah, ku ƙaunantar da su Allah, ku nuna musu rahama Allah, ku nuna musu azabar Allah, ku nuna musu girman Allah, ku nuna musu soyayyar Allah. Su haɗa waɗannan fuka-fukai guda huɗu, suna son Allah, suna ganin girman Allah, suna kwaɗayin rahama Allah, suna tsoron azabar Allah. Kada ku nuna musu tsoro kawai da firgitawa da razanawa, ku sa su gudu su bar Allah. Fafirru ilallah, ku rugo da gudu ku taho wajen Allah. Allah ƙofarsa a buɗe take ko da wani lokaci, yana karɓar masu tuba. Shi yasa ya ce al-gafur. Al-gafur ala wazani fa'ul, mai yawan gafara, mai yawan jin kai. Kai ko baka tuba ba, Allah in ya ga dama sai ya yafe maka. Da haka malamai suka ce Allah ya buɗe wa mutum ƙofa 10 na zuwa aljanna. Tir da mutumin da bai shiga aljanna ba tare da wannan ƙofa da aka buɗe masa guda 10. Ƙofa uku ta shafe ka, ƙofa uku mutane za su yi maka, ƙofa huɗu kuma Allah zai buɗe maka da kansa. Ƙofa uku na farko tuba. Babbar hanyar da ake samun yarda Allah ka ce ka tuba. Kaka ce to me na yi? Ai abin da kai ko ba zai kirgu ba. Kai dai kai ta astaghfirullah wa atubu ilai. Astaghfirullah. Akwai wanda zaka ga yana ga kaman ma shi to me yayi? Me yayi? Wani ya ga wani yana ta kuka yana roƙo Allah, sai wani ya ce kaga wani yana ta kuka, ya ce kai ka san abin da yayi? Tunda kaga yana ta kuka wata taɓargaza yayyo izo nan. Saboda haka wai shi ba zai kuka ba, ba zai istighfari ba saboda wai ya ga bai komai ba. Ai kullum a cikin laifi kake bawan Allah. Saboda haka istighfari da tuba, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ka tuba wa shuruɗin taubatin nadamu ala ma fata, wan niyyatu alla yauda ila zambin fima baqiya alaihi min umrihi wa an yatruka ma'asiyata fi sa'atiha. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira taubata. Kada mutum ya jinkirta tuba ce sai gobe ko jibi ko gata ko ƙarshen shekara. Wala yaqula hatta yahdiyanillah fa innahu min alamati shiqa'i wal khizlani wa damsil basirati. Kai ƙoƙari ka tuba duk saban da kake yi, Allah mai rahama ne, Allah mai jin kai ne, Allah mai afuwa ne, Allah mai karɓar bayi ne. Na biyu wato sai istighfari, kai ta astaghfirullah bayan ka tuba. Na uku kai aiki mai kyau da zai shafa mummuna. Innal hasanat yuzhibuna sayyi'at wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin. Kaga abu uku daga ɓangaren ka ne, da tuba da istighfari da aiki na ƙwarai. Sannan uku daga ɓangaren mutane, na farko addu'a. Addu'a da mutane suke, Allahumma gafirli wali walidayya walil mu'minina, kaga ka shiga ciki. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya ce Allah kai gafara ga muminai maza da mata da musulmi maza da mata, Allah zai ƙirga adadin wanda suka yi imani tun daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta ya rubuta masa lada. Na taɓa yin wata lacca mai take lada sama da biliyan a minti ɗaya. Ita lacca gaba ɗaya minti ɗaya aka tashi. Da haka na ce za a tara lada sama da biliyan, kowa ya zo, aka cika. Sai na karanta wannan hadisi. Na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya nema wa muminai maza da muminai mata da musulmi maza da musulmi mata gafara, Allah zai ƙirga adadin yawan musulmin da muminan gaba ɗaya ya ba shi lada yawansu. In mun kaddara yanzu akwai musulmi biliyan a duniya, to kowa ya ce Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Shikenan an tashi, sadaqallahu al azim. Saboda kun ga ashe kenan akwai aikin da za ka yi ka samu lada mai yawa nan take. To wannan neman gafarar ceto ne wani yake maka, Allah ya maka gafara. To a wani a nan za a yi masa gafarar, kai ba ka yi aikin da za a yi maka gafara ba, amma wani in ya buɗe baki ya ce a yi maka gafara, sai a karɓi alfarmarsa a yi maka gafara. Na biyu, Wani ya aiki na ƙwarai ya baka. Wani ya aiki na ƙwarai ce na gina masallacin nan ladan ga mahaifina ko ga mahaifiyata ko ga ɗan uwana ko kai ga wancan ma, ko da ba ɗan uwanka ba ne, in dai musulmi ne zaka iya shiga ciki, duk da saɓanin da malamai suka yi, saboda annabi ya yanka rago guda biyu, ya ce wannan nawa ne, wannan kuma na yankawa al'ummata duk wanda ba su layya ba. Kaga kenan ihda, wani ya baka aiki na ƙwarai. Kun ga ko alkiyama ai akan karɓi aikin wani a ba wani, in ka cuci wani sai a ɗeba daga aikinka a bashi. To kaga kenan ana ɗiban aikin wani a ba wani. Don wani ya baka, kamar yadda wani ya ce Allah duk wanda, wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah duk wanda na zaga ko na la'anta ko na gaya wa mummunan magana, Allah ka musanya masa ita ta koma aiki na ƙwarai. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk wanda na faɗa masa wata magana wacce ta yi masa rashin daɗi, ice Allah ka juya ta ta zama alheri a gare shi, ta zama abin kirki a gare shi. Akwai ma waɗanda Allah zai juya saɓansu ya koma aikin lada. Ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Sannan na uku akwai ceto. Ceto, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna, waɗanda aka ba annabi sallallahu alaihi wasallama su shiga aljanna. Akwai shafa'atul kubra, amma saurari mutane. Akwai ceton ‘yan wuta kar su shiga, akwai ceton ‘yan wuta su fito, akwai ceton ‘yan wuta a sauƙaƙa musu azaba, akwai ceton shiga aljanna, akwai ceton ƙarin daraja a cikin aljanna. Duk wannan yana cikin ceto da Allah zai ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ce Qur'ani da azumi za su yi ceto. Qur'ani zai ce Allah na hana shi bacci da daddare yana ta tilawa. Shi kuma azumi zai ce Allah na hana shi cin abinci da rana, ni ma a bani cetonsa. Kun ga wannan shi ma wato abin nan guda uku kenan ko? Sannan sai wanda Allah yake wa mutum masifu da bala'o'i da Allah yake ɗora mana, kai tuntuɓe, ka ji ciwo, wani ya mare ka, wani ya ture ka, wani ya ƙi ka, gashi nan kai asara, kai gobara, ka je neman aure a kasa ka, kai jaraba ka faɗi, ka kasuwanci ka faɗi. Duk waɗannan jaraba ce. Ka ga rayuwa duk ta rikice, mutum ya yi tagumi, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan jarabawar asara duk da take samun mutane a jikinka, ko wani masoyinka, ko kai kanka, ko dukiyarka, ko rayuwarka, wannan duk musifa ce da Allah yake kankare zunubi da ita. La tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku adhan kasira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi al-umur. Saboda haka wannan daraja ce ake ba mutum. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga a nan ma wato wannan ne. Sannan na biyu a kabari akwai za a maguza wasu, ai ta naushin mutum a kabari, ai ta naushin mutum a kabari so da ya aikata wata tabargaza. To wannan shi ma akan ɗaukaka darajar mutum don za a yafe wa mutum zunubin, a ciccire laifuffukan kafin a tashi. Sannan akwai ƙanɗara bainal jannati wan nari, a nan ma akan tsaya duk mai jin haushin wani a goggoge wannan haushin. Sannan akwai kuma shafa'atu rabbil alamin, an shiga wutar, mutum ya shiga wuta ma ba wanda ya tuno da shi, sai Allah ya ce zan yi nawa ceton, a buɗe wuta, duk wanda bai aikata, duk wanda bai da aikin kirki ko ƙwayar zarra a fito da shi, wanda bai taɓa aikin kirki ko ƙwayar zarra ba, mallan ya amal khairan qaddu, bai taɓa abin kirki ba amma ba mushriki ba ne, to a fito da shi. To da haka shafa'atu rabbil alamin kenan. To kun ga wannan abubuwan goma a ce duk baka same su ba, to asara ta yi yawa. Da haka Allah ya ce wa huwal ghafuru alwadud, kuma Allah shine abin ƙauna. Alwadudu wannan sunan ya zo sau biyu alqur'ani, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi inna rabbi rahimun wadud. Malam Ibn Jarir ya ce zu mahabbatin liman taba wa anaba ilaihi, duk wanda ya koma ga Allah to Allah zai so shi, soyayya ce, Allah yana so kuma ana son Allah. Malam Ibn Qayyim ya ce wa huwal wadudu yuhibbuhum wa yuhibbuhu, Allah shine alwadudu, yana so ana son sa, yana so kuma masoyansa suna son sa. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya shiga cikin waɗanda Allah yake so, wanda za a kira Jibrilu, a ce Jibrilu ina son wane, ka so shi kuma kai shela a so shi kuma a bashi soyayya a ƙasa. Idan Allah yana ƙin mutum sai ce Jibrilu ina ƙin wane, kai ma ka ƙi shi, ka sa kuma a sama a ƙi shi kuma a saukan masa da ƙiyayya a ƙasa. Saboda haka wannan suna na Allah subhanahu wataala suna ne da yake nuna mana mu ƙara san Allah, mu kusa da Allah, mu yi abin da Allah zai so mu.
Malam Ibnu Qayyim ya ce ba wai ka so ba, a so ka ma yana da muhimmanci. Idan kana so ba a son ka, ko ana son ka ba ka so, akwai matsala. Amma abin da ake so tsakaninka da Allah, ka so shi, shi ma ya so ka. Nan za mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kure Allah ya yafe mana.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and land.